Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a insha Allah. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Prince Suleimanu Ibrahim Mai Sukus, mawaƙin sojojin Najeriya. Sannan mu da wannan lokaci. To, abin da nake so na gaya ma su sababbin shiga aikin soja a nan shine, duk maganganun da nake yi ina magana ne akan shawarwari. Eh, shawara ce, ba kuma na tilasta ka ko don ka yi don dole ba. Amma kuma shi shawara, an ce aikin mutum mai neman shawara aikinsa bai lalacewa. Sai dai sirrinsa ne da ba zai ɓoyu ba. To amma dai wannan shawara ce kyauta. Akwai abin da yake faruwa a zamanin da muke ciki yanzu. Illar shaye-shaye. Illar shaye-shaye kan kai ga mutum ya samu matsala a koma menene, ba ma a wurin aiki ba. Za ka ga mutum ya fita hayyacinsa, yana yawo, yana sambatu a kan titi, yana tsince-tsince a kan bola. To, a kashi 100, kashi 95 wallahi illar shaye-shaye ne. Akwai yaran sojoji yanzu, ba kowa na ce ba, wasu daga cikinsu da suke zuwa su je su sayi kayan maye su sha, su fita hayyacinsu. Ƙarshensa ma su zo su samu matsala. Abin da nake son in kirawo hankulan yaran sojoji a nan shine, akwai wani abu guda ɗaya zuwa biyu ko uku. Kun ga kyautatawa iyaye? Maman da ta haife ka da baban da ya haife ka suka ɗauki nauyin karatunka, suka shayar da kai, suka ciyar da kai, suka tufatar da kai, suka yi maka duk wani abin da yaro zai samu gamsuwa kuma ya tashi da tarbiyya, sun iya bakaci ƙoƙarinsu. Ba abin yadawa ba ne, iyaye ba abin yadawa ba ne. Wasu yaran gabaki ɗaya su a rayuwarsu ba sa taimakon iyayensu. Kuma ba ku san irin wahalan da suka sha kafin nan ka samu wani aikin ba. Wani kuɗinsa ma ya kashe domin ya tabbatar da cewar ka samu wani sana'a. Abin da nake nufi da kuɗinsa ya kashe a nan shine karatunka, iliminka, da kuma in kana depot a siyo maka abinci da za ka ci don ka samu ƙarfin gwiwar yin wannan training. A yau ka yi passing out, ka zama soja, ka zama salary earner, ka zama uniform man, kana karɓar salary. To babu waɗanda ya kamata ma ka fara tunawa da su kamar iyayenka. Saboda duk wani abin da ya kamata su yi maka sun yi ma. Sai ka samu albarka. To amma wasu yaran ba haka ba ne. Su ne kan dumping, su ne can, su ne shan shaye-shaye, kayan maye da sauransu. Har ka kai ka ga yara sun je sun bugu, sun manta da kansu ga baki ɗaya, kawai sun fita ilahirinsu. Ƙarshe in ka shiga guard room, ka je ka ta ganin su a guard room. Har ma ya kai ga Allah ya kiyaye. Ka ji wannan kalmar ba ta da daɗi. Idan an ce dismiss regiment, saboda abin da ka je ka saka hannunka a ciki. To, dan Allah, dan Annabi, ina kira da babban murya yaran sojoji. Ku kula, ku kula, ku kula. Shaye-shaye ba abun yi ba ne. Kar ka ga ka sa uniform, kafin ka sa wani ya sa. Kafin ka saka wannan uniform kayan sarki, wani ya sa. Amma kai Allah ya baka dama, ka shiga wannan aikin. To ina amfanin ka je ka saka kanka ga halaka na shaye-shaye? Ina amfanin ka je ka saka kanka cikin shaye-shaye?
To ba shi da amfani. Saboda haka a girmama iyaye, a taimaki iyaye. Da zaran Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa ka samu wani sana'a, abin da za ka fara tunawa da shi farko su ne iyayenka. Wallahi albarkan da iyaye za su sa maka a ciki, to ina tabbatar maka da cewa duk inda za ka tafi, to wannan albarkan shi yake biye da kai, shi yake bin ka, kuma za ka gama lafiya, ka yi zaman ritaya, ka yi ritaya lafiya. Amma fa in baka girmama su, akwai babban damuwa, akwai matsala da yawa. Saboda haka dan Allah ina kira da babban murya, a kula, a kula. Kamar yadda na faɗa a baya, shi wannan aiki, aiki ne wanda sai wane da wane, sai mai rabo shi yake samunsa. Sai wanda yake da babban rabo shi yake samun wannan aiki. Ba anyhow ba ne yanda za ka ga kawai da ka zo, no. Sai in kana da sa'a sosai. Akwai yara da yawa da suke son wannan sana'a, amma Allah bai ba su daman sun samu ba. Ba wai don kai kaɗai Allah ya fi so ba. Wallahi an jarraba ka ne a ga yaya za ka yi. Saboda haka the best abin da ya kamata ka yi a rayuwa shine idan Allah ya sa ka samu wannan aiki, ka taimaki iyayenka first. Ka taimaki iyayenka first. Shine kawai abin da ya dace ya kamata a ce ka yi. Wannan shine. Sannan shi aikin soja aiki ne da yake son haƙuri da dangana. Saboda an ce mahaƙurci mawadaci. Ba wai daga zuwa ba ne kawai shi kenan kawai ka fara shanawa, a'a, ba haka ba ne. Idan ka yi haƙuri, za ka sami abin da baka taɓa samu ba. Kuma a kula da karatu. In son samu ne, ka je ka koma makaranta, ka nemi in service, ka koma makaranta, ka je ka yi karatu domin ka samu ci gaban da kake kai a wani lokaci. Akwai waɗanda suka yi passing out a depot, suka fara aikin soja tun suna recruit, suka dawo suka zama permanent staff, suka samu lance corporal, corporal, sergeant, su yi applying na short service. Saboda haka wannan ina kira da babban murya, don Allah a kula, a kula, a kula. A riƙe amana. Kada a ci amanar ƙasa. A riƙe amana. Saboda haka, ina ganin nan zan ɗan dakata, sai kuma nan gaba kaɗan, insha Allahu, zan sake bujiro muku da wasu abubuwa, insha Allahu. Sunana Prince Levana Mesikos, mawaƙin sojoji. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bora, bora, oh, chabe, oh, chabe, oh, chabe, oh, chabe.